Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya da sahabbansa cewa akwai wani mutumi da za ku haɗu da shi. Sahabban akwai Sayyidina Umaru a ciki, akwai Sayyidina Aliyu a ciki. Wato ka san maganar ba karama ba ce. Abinda aka ce maka Umaru da Aliyu suna ciki, ka san magana ta ƙare. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, wata ran za ku haɗu da wani mutumi a Makka, in kun haɗu da shi ku nemi mutumin nan ya yi muku addu'a, za ku gan shi kamar sa kaza, kamar sa kaza, kamar sa kaza, kamar sa kaza. Sai ya ce to, suka ce to ya Rasulullahi, tunda ka san ba ta ai, tunda ya faɗa dole za a haɗu. Wata ran ko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Sayyidina Abubakar, Umaru shine sarkin musulmi, yakan je aikin hajji. Da ya je sai yana tambayan mutane, ina mutanen garin Karne, suna ina? Kullum ya je yana tambaya. Wata shekara da aka je ko sai aka dace ya zo. Yana zuwa tantin mutanen Karn sai ya ce akwai wani mutumi da muke tambaya. Sayyidina Ali ya ce muna tambayan wani mutumi sunansa Uwaisu. Uwaisu sunansa? Eh, sunansa Uwaisu. Sai suka tsaya suna tunani, wane ne wannan har za a zo ana neman Uwaisu? Saboda na farko mutum ne wanda bai cika lafiya ba, yana da ɗan miyaku a jikinsa na rashin lafiya. Na biyu kuma yana da talauci, kayan jikinsa duk a yayyage. Amma kar ka manta, a fadar Allah ba ƙaramin mutum ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa. Sai suka ce wai su ne kuke nema, yana bayan duwatsu can yana kiwon dabbobin mutane. Sayyidina Umaru shi ne shugaban musulunci duk duniya a lokacin. Ya tashi da shi da Sayyidina Ali suka je bakin dutse, suka ga dabbobi, suka ga mutum gashi nan dai yadda Annabi ya sifanta shi haka yake. Sai Sayyidina Ali ya yi mamaki, ya ce kai, wai yanzu Uwaisu yadda Annabi ya sifanta mana kai muka ganka kuma gashi ba wani bambanci, kai ma ka san shi haka? Sai ya dariya ya ce yanzu kai ka zo ka gaya mini ka san Annabi Muhammadu ko? Sai ya ce kai wane ne? Ya ce ni ne Aliyu, kanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sirikinsa wanda ya auri diyarsa. Sai ya ce sannu Aliyu, kana so ka gaya mini ka san Annabi? Sai ya ce a wai su wannan fa Sayyidina Umaru kenan, magajin Sayyidina Abubakar. Sai ya ce to kana so gaya mini shi ma ya san Annabi kenan? Sai ya ce ai ma ra'aytu ma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa zillahu. Ya ce babu abin da kuka gani na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai inuwarsa. Yanzu in kaga inuwar mutum kana iya gane fari ne ko baki ne, dogo ne ko gajere ne, yana da zane ko bai da zane, ba ka iya ganewa. Sai ce to inuwar Annabi fa Umaru da Aliyu suka gani. In Umaru da Aliyu sun ga inuwar Annabi, waye ya ga jikin? Babu. To bayan sun gan shi ya gaya musu haka, sai suka tsaya suna mamaki, suka gan shi kamar miskini, suka ɗau kuɗi suka bashi. Sai ya ce kun gani ina rashi ne kuka ce za ku bani kuɗi? Dabbobin nan da nake kiwo na jama'a ne, kuma biya na aka yi. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mun ganka mu roƙe ka kai muna addu'a. Ya ce ba ku kaɗai ba, duk al'ummar Annabi ma zan musu addu'a. Ya kuma yi. To ashe sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce maka wani ya san shi, a babu. Ba ido ne muka ce yana ganin mutum ba? Alqur'ani sai ya sauka sai yana ce mana wata rahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna. Ya Rasulullahi, za ka mutane sun zuba ido suna kallon ka amma ba sa ganin ka. Saboda haka in za ka yi mu'amala da su, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. An zuba ido ana kallon Annabi Muhammadu fa, amma ba shi ake gani ba. Wallahi ba wanda zai ga Annabi Muhammadu ya ƙi musulunci, babu shi. Mutum nawa suka haɗa ido da shi suka musulunta saboda ya nuna musu ya isa. Amma Allah ya ce in muna zuba ido muna kallon Annabi, ba shi muke kallo ba. Amma shi in zai mu'amala da mutane, ya yi mu'amala da su gwargwadon yadda za su iya, ba a gwargwadon matsayinsa ba. Shi kansa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa kallon sa ya ce ya Rasulullahi, da sai ka samu kamar ka kai aboki da ba kai abota da kowa ba, da sai ka samu kamar ka kai aure da baka auri kowa ba, da sai ka samu kamar ka samu abokin zama da baka zauna da kowa ba, da sai ka samu aboki, da sai ka samu irinka ka samu abokin tafiya da baka tafi da kowa ba.
Saboda wani lokaci zai juya maka ya nuna maka ainihin yadda yake. In ya nuna maka tsabar shi yadda yake, ba yadda za ka iya da shi. Ka san ko wutar lantarkin ne yanzu aka cire robar, yaya za ta kamu? Ba za ta kamu ba. To ita in ta kama bai wuce ta ɗan jijjiga ka ta yar ba. Shine amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka gan shi zahirin shi Annabi, wallahi shi ma ba za ka amfana da shi ba. Domin yadda jalalar Allah take da zafi, haka jalalarsa take da zafi. Kuma duk wanda ya musa ya tambayi Abu Jahl da Abu Lahab su gaya masa yadda aka yi. Kai ka taɓa ganin sanda Abu Jahl ko Abu Lahab ya ta san ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa kansa? Wata ran wani ya zo Makka ne ba, yana bin Abu Jahl bashi, ya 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 bashi. Wai Qurayshawa suna so a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cin mutunci yadda aka saba. Suka ce kaga duk garin nan in ban da wancan mutumin ba wanda zai iya sa mutumin nan ya biya ka bashinka. Suna so wai a ci mai mutunci. Ba ko bai san me ake ciki ba, sai ya zo ya ce da Allah ga abin da ya kawo ni gari, amma wancan wane nake bi bashi, an ce kai kaɗai ne zaka iya sa baki ya biya ni. Sai ya ce masa tashi mu je. Yana zaune kafin su taso wani ya sheƙa ya gaya masa ga abin da yake faruwa, wanda kake bi bashi ya zo, amma mun tura Muhammadu, amma zai zo yanzu. Ya ce ku bar shi yanzu, za su zo su same ni. Ana ihu ana dariya, yana isgilanci, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai masa wulakanci da cin fuska. Suna zuwa sai ya tsaya a gabansa ya ce Abu Jahli, ya ce da ya ce ka san wannan mutumin? Ya ce eh. Yana bin ka bashi? Ya ce tashi ka kawo man dukiyarsa. Kawai sai ya tashi ya shiga gida ya ɗauko kuɗin mutumin nan ya bashi. Kafirai suka tsaya suna mamakin wannan abun. Sai ya ce wa mai kuɗin, juya ka tafi abunka. Da ya tafi ya juya yana tafiya, sai abokan zamansa suka ce a Abu Jahli me ya faru? Ga abin da kake faɗa, ga abin da ka aiwatar. Ya ce inda kun ga abin da na gani a bayansa da kun ji abin da na gani.
الأنام مقدم وفيه كرام وهو أسمى وآتدي هو الشمس نور والنبي نجم على ليلة الإسراء والناس نورم سماء سماء ثم ذات على سماء رسول من المولى وآدم باشنا رسول من المولى وآدم باشنا ويبقى رسولا دائما ومؤزم فنشأته كنز الحق وحده لذاك أتانا كاسما ومكسما نبي على كل الأنام مقدم وفيه كرام وهو أسمى وآتري هو الشمس نور والنبي نجم على ليلة الإسراء والناس نور محامي النبي وهامي فهادي حب ليلى وتندمي وداد همام الهاشمي مفنحمي هدى بهادي العاشقين بذكره رويداك رفقا بالمحب متيم. محمد النبي محمد محمد محمود محمد أحمد محمد مختار الحبيب مقدم محمد طه عاقب وهو مصطفى بشير نذير الليل كمن أيليك الله ساكا وكراني.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa in muka koma kan yadda hakikanin shi yake, amfanin da ake so a samu wurin shi ba zai samu ba, domin shi dai shi ne mayin Allah a bayan ƙasa. In ka ce ana maganar wai an yi halittar Annabi Adamu dan ya zo ya zama halifan Allah a bayan ƙasa, ba shi ne ainihin abin nufi ba. Domin a halittar Allah ga baki ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine farko, shine wanda Allah ya fara halitta, ya sanar da shi kansa, ya sanar da shi sunayensa, ya sanar da shi sifofinsa, ya sanar da shi dukkan irin ibada da bauta da yake so a yi masa. Kuma duk wanda kaga yana Girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyi da Allah ne. Wanda ko bai girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba koyi yake yi da Allah ba. Dan duk girman da za mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba mu girmama shi kamar yadda Allah ya yi masa. Domin Allah shi ya halicce shi kuma ya girmama shi. Mu kuma kamata ya yi a ce inda za mu iya mu yi abin da yake fiye da na Allah, amma ba mu yi haka ba. Shi yasa Ubangiji Ta'ala ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tara dukkan halayen kirki ya ɗauka ya bashi. Halayen kirki, duk abin da ɗan adam yake nema, ɗan adam yana son ya ga mutum wanda Allah ya masa halitta mai kyau, sai Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama halittar da tafi kowa kyau. Kowa ya gan shi sai ya ga abin da zai so ya ƙara kallo. In ka dawo wajen haƙuri, ya fi kowa. In ka dawo wajen sanyin hali, ya fi kowa. In ka dawo wajen taimako, ya fi kowa. In ka dawo wajen gaskiya, ya fi kowa. In ka zo wajen kyauta, ya fi kowa. In ka zo wajen iya haɗa kan jama'a, ya fi kowa. In ka zo kana neman wani wanda zai iya haɗa mutanen da suke gaba, amma wani ya zo ya haɗa kansu, ba wanda ya taɓa yin haka sai Annabi Muhammadu. To wannan dukkan alherai da Allah ya tattara masa gabaki ɗaya, abinda Allah yake so da shi, ya dawo masa da bayinsa su dawo inda Allah yake neman su. Saboda Allah bai kawo mu duniya dama don mu zo mu zauna cikin ta mu dawama ba. A'a, duniya wuri ne da aka zo wajen zama ne, an zo ne, kowa ya zo, a zo a yi duk abin da za a yi a tafi. Lahira in an koma shine wajen da za a dawwama. To wajen dawwaman nan shine wajen da ake nema. Dan wannan wurin ba sai ka biya ko kobo ba, za ka zauna lafiya. Ko kai talaka ne, ko kai mai arziki ne, ko kai basarake ne, ko kai malami ne, ko kai ba kowa ba ne, za ka zo duniya kuma za ka zauna, za ka rayu, ba wanda zai ce ma dan me. Amma lahira in ka je, dole sai ka tanaji kuɗin da za ka biya masauki. In ba wannan kuɗin, babu masaukin. Masaukin kuma shine aljanna. Kuɗin kuma su ne ayyukan kirki, su ne ibada da za ka yi, Allah cikin falalar shi in ya karɓa ya tara maka lada. In ka je ladan nan, sai Allah ya ɗauka ya biya maka accommodation ɗin da za ka zauna for good. In baka tara ba, ba za ka samu ba, sai dai in Allah ya kawo wani wanda zai yi maka ceto ya taimake ka. Don haka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban abin da ya kamata dukkan musulmi ya yi. Shi yasa komai nasa is perfect, ba abin da ya rage. Dan in ka zo kana koyi da shi, wani ba zai ce maka ka wuce ka'ida ba, dan baka kai inda ake neman ka ba. Duk ibadar da ka ɗauka kana yi, za ka samu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi taka. Kuma gaskiya kai kana yin ibadar ne saboda wasu dalilai, amma shi baya yin ta dan wani dalili, yana yi ne kawai dan Allah ya isa a bauta mishi. Kai za ka yi sallah ne watakila dan Allah ya baka aljanna, za ka yi sallah watakila dan kada Allah ya saka a wuta, za ka yi zakka dan Allah ya baka aljanna kada ya saka a wuta, ko wani abu kamar haka, ko azumi ko hajji, ko wace iriyar ibada kana yi ne. Shi yasa da ka buɗi baki, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Bukatar ka kenan, ka ji daɗin duniya, ka ji daɗi a lahira, ka je lahira kada a saka a wuta. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan wannan yake ibada ba, yana bautawa Allah ne dan Allah ya isa a bauta mishi. Shi yasa yake ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yace kun gabar ban ga muku, sallan nan da kuka ga ina yi da wasu abubuwa da za ku ga ina sokewa na dabbobi, ko nutsuwa da za ku ga ina ciki ina zaune na samu sukuni haka, da rayuwata da mutuwata duk gabaki ɗaya na Allah ne shi kadai. Allah ubangijin talikai shi ke da wayannan, babu wani wanda yake da shi da wani abu a ciki. Ya ce wannan kuma haka Allah ya umurce ni, kuma ni ne farkon musulmi, ni ne farkon wanda ya sallama wa Allah. To Ubangiji yana so ya nuna mana darajoji irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk darajojin nan a cikin Alkur'ani muka same su, domin Allah yana yi wa bayansa kirari, kamar yadda ɗazu muka fara cewa Ubangiji ya halicci ɗan adam, ya yi su da musulmi da kafiri.
Kamar mun tambayi Allah, to ya Ubangiji, duk wanda ya zama musulmi, duk baki ɗayan mu mun zama equal kenan? Duk wanda ya zama musulmi daidai yake a gaban Allah da kowane musulmi? Ubangiji ya ce a ba haka abun yake ba. Ai musulmi daban, shi musulmi akwai wanda yake sama da shi. Waye yake sama da shi? Aka ce mumini yana sama da shi. To muminai daidai suke su ma da equal? Ubangiji ya ce a'a, shi ma muminin akwai wanda yake sama da shi. Wane ne? Ya ce musini yana sama da shi. To Ubangiji, daga kan musini magana ta kare kenan, mun zama equal kaman kan matsafi? Ya ce a'a, wanda yake sama da musini su ne salihan bayan Allah. Shi salihan nan daga kansu magana ta kare? A su ma salihan akwai waɗanda suke sama da su, su ne wa? Siddiƙai. Siddiƙai daga kansu magana ta kare? Aka ce a akwai wanda suke sama da su, su ne shahidai. To su shuhada'un nan daga kansu magana ta kare? Ubangiji ya ce akwai wanda suke sama da su, su ne annabawa. Shi yasa yake cewa man yudi illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, sai ya ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Waɗannan su ne manya a fadar Allah. Akwai manzanni, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai salihai. To mun ɗauka daga kan annabawa magana ta ƙare. Ubangiji ya ce a'a, walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Annabawan ma mun fifita wa'yansu akan waɗansu. Menene ya rage? Ya ce fifitar da muka yi wa'yansu, muka fifita wasu a kansu, akwai waɗanda muka bar su a mukaminsu na annabci, ba mu tura su gaba ba, nan suka tsaya. Akwai waɗanda kuma sai muka yi promoting ɗinsu, muka ɗaga su daga annabci muka kai su mursalanci, muka mai da su mursalai. Ubangiji, su mursalan nan su ma daidai suke? Ya ce a tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah. Yace su ma manzannin mun fifita wa'yansu akan wa'yansu. Ubangiji ta'ala dan ya jawo hankalin mutane sai ya ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda ake magana da shi. Ka san wani da ya ji an ce wani yana magana da Allah sai ya ɗauka ya fi kowa. Sai ya ce a wa rafa'a ba'dahum darajatin. Duk da wani yana magana da Allah ne, mun ɗaukaka darajar wasu kuma akan wasu. Wanda aka ɗaukaka darajarsa akan su duka, shi Annabi Musa magana yake da Allah, amma tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa akwai wani a tsakani, ba tare da yake daga Annabi sai shi ba, bai isa ba. Kuma hakan ta faru wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga gida sai ya samu sahabbansa suna fira. Wannan yana cewa kai, amma Allah da ban mamaki yake, ya halicci wani halitta bawansa sai ya mai da shi badaɗinsa. Sai wani ya ce a ga abin da ya fi wannan ban mamaki, Allah ya halicci bawansa sai ya mai da shi abokin maganarsa. Sai wani ya ce ga wanda ya fi wannan, Allah ya halicci bawansa sai ya mai da shi ruhinsa. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya tambaye sahabbai, menene kuke tattaunawa? Sai suka yi shiru. Ya ce ina so in ji abin da kuke faɗa ne. Sai suka yi shiru. Bayan sun yi shiru, Ubangiji ta maza Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wane kai ne na ji kana cewa Allah da iko yake ya halicci bawansa ya mai da shi badaɗinsa kamar Annabi Ibrahimu? Ya ce wallahi gaskiya ne, wattakaza Allahu Ibrahima khalilan wa huwa kazalika. Ya ce kai wane kai kake cewa Allah ya halicci bawa ya mai da shi abokin magana kamar Annabi Musa? Gaskiya ne, wa kallama Allahu Musa takliman wa huwa kazalika. Ya ce wane kai ne kake cewa Allah ya halicci mutum ya mai da shi daga ruhinsa? Sai ya ce Annabi Isa kenan, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa huwa kazalika. Amma kun san wani abu, bari in gaya muku, walakin man ana, wane ne ni? Sai suka yi shiru. Tambaya yake su gaya masa wane ne shi. Sai suka yi shiru. Sai ya ce ana habibullahi wala fakra. Ya ce duk da baki ɗayansu na wallahi Allah ya fi so na a kansu. Ta ga magana ta gare. In wancan ya samu magana, wannan ya samu kulla, wannan ya samu ruhi, wannan dukansu Allah ya fi son sa a kansu. Kaga ko magana ta gare. Dan yanzu duk wanda kake so Duk abin da ka samu shi kake fara tunawa, ko ba haka wani? Amma wanda kuma kai kake son sa ba, zai iya ma ya manta da kai, dan kai kake son shi, shi bai ma san kana existing ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake so Allah ɗauka yake kawai ya bashi, dan kayan na Allah ne kuma Allah yana son shi. Shi yasa aka in Allah ya tashi darajar tashi a cikin manzanni yake fifita shi. Zai ɗauki wannan ya ce na wannan ne, wannan na wannan ne, wannan na wannan ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi baya tarayya da kowa. Shi yasa zaka gani manzanni in Allah ya aike su wajen mutanensu, ko faɗa za su yi baya taimaka musu, sai ya bar su su yi su da kansu, ko za su yi faɗa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi faɗa, Allah da kanshi ne wata ran ya turo mala'iku 3000, wata ran ya saukar da mala'ika 5000. Dan me? Dan su zo su taya da Allah ya tashi yana yabon wani annabi da shi, sai ka samu dan guda ɗaya ne, dan guda biyu ne, dan guda uku. Zai ce maka wazkur fil kitabi Ibrahim, sai ya ce innahu kana siddiqan nabiyya. In ya ce wazkur fil kitabi Isma'ilu, sai ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Wazkur fil kitabi Maryam. Duk wanda ka kama sai an gaya maka dan little abin da yake da shi. Wane mai haƙuri ne, wane mai tsaye da sallah ne, wane yana kulawa da iyalansa yana koya musu sallah, wane annabi ne mai gaskiya ne kuma mun ɗaukaka darajarsa. Amma in ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai kat kenan, ƙarshen tika tika tik in ji Hausawa. Sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. So duk abin da kake nema na girma, in ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ka tsaya nan, kai ya ishe mu fa. Abin da Allah yake ɗauka tabaraka wa ta'ala ya ba annabawa waɗanda ba annabi ba, yana ɗauka ne ya ba mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi su yake ɗauka ya ba. Domin ka san Annabi Musa yana da kishi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Isra'i da Miraji, ya zo ya tarar da shi a sama ta shida. Bayan sun gama abin da suka yi, sai ya ce ji mana, na ji kana ce malaman al'ummar ka suna nan ne kamar annabawan Bani Isra'ila. Sai ya ce eh haka ne. Sai ya ce to ka nuna mini ɗaya daga cikin su wannan gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya lalubo haka a baya cikin babu, sai ya ɗauko Abu Hamid Al-Ghazali sai ya ajiye shi a cikin babunsa, sai ya kawo shi ya ajiye. Annabi Musa da ya kalle shi sai ya ce mala ya sunanka? Sai ya ce sunana Muhammadu dan Ahmadu dan wane dan wane. Ya dinga lissafi, ya ce a dakata mana malam, daga tambaya ɗaya sai kai ta bani amsa da yawa. Sai ya ce masa a ai kai ka koya mini. Ya ce ni na koya maka? Ya ce eh. Musa, menene yasa lokacin da Allah ya tambaye ka wa ma tilka bi yaminika ya Musa, sai ka ce hiya asaya, sai ka yi shiru mana? Amma sai ka ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki hannunsa sai ya daki kafaɗar Gazali, ya ce kai ka nutsu, ka yi ladabi, kana magana ne da annabin Allah mursali, ka nutsu. Gazali ya ce har yau abin da nake alfahari da shi kenan, ga tafin Annabi Muhammadu a kafaɗa ta, kuma yana raye kowa ya gani. Amma in kana magana waliyi ne fa Gazalin nan, in kana maganan walittaka yana ƙarƙashin tafin Shehu Tijjani. Eh, yana ƙarƙashin tafin Shehu Tijjani. Kar ka ji an ce wani wai annabi ya taɓa kafaɗansa ka ɗauka shi ne shugaban waliyai. Yana ƙasa da Shehu Tijjani. In Allah ya ba mu iko za mu zo wannan wurin. To shi ne a to su kenan mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Shehu Tijjanin da ake magana. Za ka ji Alƙur'ani ya ce salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Haruna, salamun kaza, salamun kaza. An zo ana rabon salama salama, kaga kowa zai ce ai annabawa ake ba ko? Amma daga kayi wajen Annabi da ita sai Allah ya ce ba kayan sa bace wannan, kayan wasu ne. In Allah ya ɗauki salama yana ba da ita, ba annabi yake ba ba, mutanen gidansa yake bawa. Sai ya ce salamun ala ali Yasin. Waye Yasin? Ba Annabi Muhammadu ba? Ya ce to in kuna rabon salama kar ku neme shi, ku nemi 'ya'yan gidansa ku ba su ita. Shi yasa in ka ce Fadimatu sai a ce alaihi salam, in ka ce Musa ya mu ce alaihi salam, ba bambanci, Allah ne ya faɗa. In ka ce Hassan mu ce alaihi salam, Husaini alaihi salam, in ka ce Haruna, ka ce Nuhu, sai mu ce alaihi salam.
كل الخلائق ينسب محمد رسول الله. هو النور، كل النور شرفا ورفعة، إلى نوره كل الخلائق ينسب. به شمالا وهو شرق ومغرب، ولولاه لم يوجد وجود ولم يزل لخضرة العليا يسير وينجب. هو العين عين العين والعين عينه، النبي محمد. هو ذلك الكنز الخفي المهذب، إذا ما كل الأطايب في الورى، فعند رسول الله أعلى وأطيب. أهلا بشهر المولد، ذكرنا بما تدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير المرسلين قبل الوجود الأولي، ولم يكن من جندل لأصلنا المؤصل. لم يدر خير الخلق في خلقه وخلقه سوى الإله الحق لملك أو مرسل. يا للإمام المرسل متى أجاب ببلاء، لولا هدى مشكلا لربنا قد انجلي، لولا حبيب المرتضى ما نيل ماذا يرتدى، ودينه لا ترتدى إله في الأزل. أهلا به إذ أرسلا، أهلا به إذ نزلا، مفخما مبجلا، قد فاق كل رسل. أهلا به حين تلا سبع المثاني منشلا، ونوره تأصلا من مجده المؤصل. خلقت مبرئا من كل عيب، محمد رسول الله. خلقت مبرئا من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، فأجمل منك لم تر قط عيني، محمد رسول الله. وأفضل منك لم تلد النساء، لم يساءوك في علاك وكرها، لستنا منك دونه والثناء. ليلة المولد الذي كان لدين للسرور بيومه وافتخار، وارتدى إيوان كسرى ولولا آية منك ما اعتدى القناع لم يكن ينتمي لأصلنا المؤصل.
خليفة ربي بمراتب الشفيع بمنطق البديع أكرم بها مؤملي.
لم يدري خير الخلق بخلقه وخلقه سوى الإله الهادي من ملك المرسل.
ربي بمراتب الشفيع بمنطق البديع أكرم بها مؤملي.
فشأنه شأن عجيب ورمز رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في غير مشكل.
خليفة ربي بمراتب الشفيع بمنطق البديع أكرم بها مؤملي.
يا للإمام المعتلى متى جاب ببلا، لولاه كان مشكلا لعزم ما قد ينجلى.
ثانية ربي بمراتب الشفيع بمنطق البديع أكرم بها مؤملي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله أشكر المريد وأرتجي بفضل المسجد. سألته يوسف المريد من فوزي ما تزداد من العلوم ومن الأرزاق فضلا ومن مغازل الأعلى. أسأله بالله والرحمن وبالمهيمن وبالمنان. لا تسنى وغيري في الأمور ولا أروم منة الغير. إني عبيد للغني الولي أرجوني وكل من يوالي. هو العزيز غيره ذليل وهو الكريم الواجب الجميل. أروم للآباء كل يسر وتكفيهم يا رب كل يسر. لا يضرهم فقر ولا يسلط عليهم الآلاء يا من يسر. رفعتهم فضلا بذلك العظيم فني وصرا بفضلك الكريم. كفاني ومؤمني من كفى ظلمة الشرك وبدل الأبطال البطالة والشك. كفاني جميلا صرت محررا بفضل رسول الله قلبي من الشرك. إذا هل جيش الهم بدل شمله بنور اليقين لا يريب فيا ملكي. كرامة الأولياء لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا على سمي وصول من بني عدنان برهما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله. تذكرت من هو للورى كلهم قوت. تذكرت من هو للورى كلهم قوت. وهم حجر والمصطفى الكرم ياقوت. فهو تجلي للذات يا محمد، فهو تجلي للذات، بل هو عينها محمد. فهو تجلي للذات، بل هو عينها.
Jama'a, don Allah muna son ku zauna.
Ya sanya mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya sanya mu cikin muridai na ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya sanya mu cikin mutanen faida na Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Mun gode wa Allah, Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana. Ubangiji ta'ala yana ce: "La in shakartum la azidannakum." In kun gode zan ƙara muku. Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mu yi zamani da shi ba, da muka yi wa Allah godiya sai Allah ya ba mu Shehu Tijjani, shi ma ba mu yi ba zamani da shi, amma da muka yi wa Allah godiya sai ya ƙara mana da Shehu Ibrahim Kaula. Shi ma wasu mu ba su yi zamani da shi ba, ba su gan shi ba, sai ya zama wasu daga cikin bayin Allah, iyayenmu, malamanmu daga ƙasashen duniya daban-daban sun yi ta tururuwa suna zuwa wajensa saboda su samu abin da Allah ya bashi. Ya zama kuma waɗanda suka je suka samu ɗin muka bi su, mu ma kuma muka samu. Na haka mun gode wa Allah. Yadda Ubangiji yake ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Wanda yake neman Allah ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Al ulama warasatul anbiya'i." Malamai su ne magada annabawa. To mu waliyan da muke bi duk muna bin su ne ala basiratin, muna bin su ne ala basiratin. Duk duniya ta yarda malamai ne kuma masana ne. Saboda haka mun gode wa Allah da ya haɗa mu da bayin Allah tsayayyu. Kamar yadda masu gabatar da wannan taro na maulidi suka buƙata cewa akwai littafi da ake karantawa na Maulanmu Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahim Inyas, na Faidul Ahmadi, shine aka ce shine abin da ya kamata a karanta yanzu, in ya so daga baya kuma gwargwadon hali sai a ci gaba. Shehu yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Shehu dan Alhaji Abdullahi, Alhaji dan Alhaji Abdullahi, Sheikh al-Islam wa Sa'adatul Anam Alhaji Ibrahim Inyas yana cewa ban gushe ba cikin soyayya da ɗimautuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi da ake kira Faidul Ahmadi, a cikin maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, Shehu ya ce mun gode wa Allah akan harshe na martaba cikakke na sunaye da sifofi da mukamai da halaye iri-iri da tajalliyat da kuma kamalat gabaki ɗaya, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da shi kafin Allah ya samar da dukkan wani samamme. Ya samar da wannan abun ne daga samamme na biyu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya sanya shi ya zama shine sababi na samun dukkan samuwa na dukkan abin da za a kira shi samuwa, ko na annabawa ne ko na wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon samuwa kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma Shehu yana ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi ne a lokacin, ya kasance annabi ne, kana nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wat tin. Ya kasance annabi ne shi, Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da ƙasa. Shehu ya ce a'a, ba ma haka ba, kar kai wannan tunanin. Ai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabin Allah tun lokacin shi babu Annabi Adamu, babu ruwa, babu ƙasa. Yace na gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, godiya ta tabbata ga Allah. Na shaida babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, wanda shi kaɗai ne, wanda bai aihuwa ba, ba a haife shi ba. Kuma na shaida Annabi sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzonsa ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehu ya ce lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi nufin halitta, Lokacin da Ubangiji Ta'ala mai mulki na gaskiya ya yi nufin ya saukar da haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sanya shi, ya mai da shi halitta, ya mai da shi wani abu wanda za a iya ganinsa, domin ya zauna yana bautan Allah a cikin halaye iri daban-daban. Amma lokacin da Allah ya yi nufin ya saukar da shi, ya mai da shi wani abu wanda kowa zai iya ganinsa, sai ya sanya shi, ya girmama shi, ya kawo hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya halicci haskensa da ya samar da shi kafin Allah ya halicci sauran hujubai, kafin Allah ya halicci al'arshi, kafin Allah ya halicci wani abu wanda Allah ya mai da shi shine wani ginshiki wanda aka ajiye shi na haske, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi yana yi wa Allah tasbihi a cikin dukkan darajoji. Ubangiji ta'ala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi masa tasbihi tun ba a yi al'arshi ba, ba a yi kursi ba, ba a halicce su ba da kusan shekara 2000. Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance haske ne kafin Allah ya halicci sama, kafin Allah ya halicci ƙasa, kafin Allah ya halicci al'arshi, kafin ya halicci wasu hujubai, kafin ya halicci aljanna, ya halicci wuta, ya halicci duniya da lahira. Kai kafin ma a halicci Annabi Adamu da Shisu da Nuhu da Ibrahim da Suleiman da Musa da Isa, Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama gabanin haka da shekara a 600,000 kenan da 40 da 24. Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci wa'annan. Sannan Ubangiji Ta'ala bayan haka sai ya halicci hijabai guda 12, wanda hijabi na farko ake kiransa hijabul kudrati, na biyu azamati, na uku minnati, na huɗu hijabul rahmati, na biyar hijabul sa'adati, na shida hijabul karamati, na bakwai hijabul manzilati, na takwas hijabul hidayati, sai na tara hijabul nubuwati, na 10 hijabul rif'ati, sai Alhaji na 11 hijabul ta'ati, sai na 12 hijabul shafa'ati. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsaye da wannan haske na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan hijabi na kudura, ya shekara 12,000 yana tsaye yana bautawa Allah tabaraka wa ta'ala, yana ce tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukaki. A cikin hijabi na azama Allah ya ajiye shi ya shekara 11,000 a ciki yana ibada, yana ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya san abin da yake fake, wanda ya san abin da yake bayyane. A cikin hijabi na 10 ya zauna ya shekara 10,000 yana bautan Allah, yana ce tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki wanda ya ɗaukaka akan dukkan abin da ya ɗaukaka. A cikin hijabi na tara, hijabun rahmati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ciki yayi ibada shekara 9,000. Sannan a ciki abin da yake bauta da shi shine yana cewa tsarki ya tabbata akan Ubangiji Ta'ala wanda yake da tafsasawa, yake da rahama ga bayinsa. Sannan a cikin hijabi na tara ya shekara a na takwas ya shekara 8,000 yana bautan Allah a wurin da yake ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji Ta'ala wanda yake dawwamamme ne baya gushewa. Sannan a cikin hijabi na bakwai ya shekara 7 yana bautar Allah, a 7,000 yana bautar Allah, yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah masani gwani cikin wanda yake gwani ne cikin hukunce-hukuncensa. Sannan a cikin hijabi na shida ya shekara 6,000. Sannan Ubangiji yake yi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kirari da cewa tsarki ya tabbata akan wanda yake ma'abocin mulki maɗaukaki. Sannan yake cewa a cikin hijabi na biyar ya shekara 5,000 ya zauna yana ce Ubangiji maɗaukaki, tsarki ya tabbata ga Ubangijin al'arshi mai girma. Sannan a cikin hijabi, hijabin nubuwa, hijabi na huɗu kenan, ya shekara 4,000, ya shekara 4,000. Kuma a ciki abin da yake bautar Allah da shi cewa yake Ubangiji tabaraka wa ta'ala tsarki ya tabbata gare shi da godiya, sannan tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Sannan a cikin hijabi na uku ya shekara 3,000 yana bautar Allah da cewa Ubangiji maɗaukaki, Ubangiji mai sarauta kuma mai tsarkaka yake faɗa. Sannan a cikin hijab sa'ati ya shekara 2,000, sannan yake ce tsarki ya tabbata ga Allah nan dawwamamme wanda baya gushewa. Sannan a cikin hijabin shafa'a wanda shine na ƙarshe yake cewa ya shekara 1,000, ya shekara 1,000 yake cewa Ubangiji maɗaukaki, Ubangiji mai sarauta kuma mai mallaka kuma abun bauta. Shine a nan Shehu yake cewa har amminsa Abbas dan Abdul Muttalib Yake faɗa, yake Allah ya yarda, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake yi masa baitoci. Okay. To, ba min qabliha din sai mu tsallake. Min qabliha ne, min qabliha, min qabliha.
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من قبل أن تمشي في ظلال وفي مستودع حيث يخطف الورق. ثم أنبت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق. وأوردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق. تنقل من صلب إلى رحم إذا بدا عالم بدا طبق، حتى احتوى بيتك المهيمن من قلة العليا تتنطق. وأنت لما ولدت أخرجت النار الأرض وضاءت بنورك الأفق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Da nake faɗa shine mu shi wannan wanda ya mini magana sai yake ce da ni, ke dai ki nema masa tsari, wannan ɗana ki nema masa tsari daga sharrin kowane mai sharri da kuma sharrin kowane mai hasada, kuma in kin haife shi ki sa masa suna Muhammadu. Aka an rawaito Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan shekara ya sanya matan duniya gabaki ɗaya duk wacce za ta yi ciki kada ta yi ciki da ya mace sai dai ɗa namiji, saboda karama ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Amina ta ce bayan ta samu ciki da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan dare na Juma'a na Rajab, ba abin da ya rage a Makka a cikin wani gida da yake cikin garin sai da ta ga haske ya shiga garin. Kuma a cikin dare na farko daga cikin wannan watanni na ciki nata da ta yi, babu abin da yake, duk wani abu da ake kira na tsafe-tsafe ko Kisra ne ko wani abu, Kisra ya girgiza a wannan lokaci. A cikin wata na biyu sai ta ce duk abin da ake nufi cewa wani abu ne wanda zai zama ya cika, ya cika na albishirorin mutane, ya cika saboda wannan abu. Sannan take cewa akwai wani ruwa da yake tafiya, korama ta sa wata, ita ma ta tsaya. Sannan take cewa akwai wani, duk wani abu da yake na sirri wanda yake ɓoye ya bayyana. Sannan kuma a wannan lokaci take cewa akwai ita dai wannan sawat, ita wannan kogi na sawata, ita ma ta tsaya dan ana bauta mata fiye da kusan shekara guda. Akwai wani wuta da ake bauta wa shi ma, wannan wuta ita ma ta mutu saboda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin wata na tara ta ce duk wani abu da yake wanda ake bautawa, ake tsafi da shi ko wani abu, sai ya zama ya faɗi. To daga nan ne fa aka fita ana tambayan bokaye menene yake faruwa ne wannan abubuwa suke faruwa. Daga nan suke cewa ai lokacin aihuwa ne yayi na wanda za a haifa, shine wanda ake kira dan Adnan, shine kuma annabi na ƙarshen zamani wanda Allah ya nuna sifofinsa a cikin Attaura da Injila da Zabura da kuma cikin Alƙur'ani, kuma shine wanda za a saukar wa Alƙur'ani din. Shikenan take cewa a cikin dare na wata na tara, shine watan Rabiul Awwal, wanda ya faru, ita Amina tana cike da farin ciki, kuma dukkan bukatu sun samu sun biya a wannan dare. Sannan kuma a dare na biyu aka yi mata albishir. A cikin dare na uku ta ce wannan ciki Da waɗanda ta yi wa Allah godiya da wannan ciki da Allah ya bata, ta gode masa. Sannan kuma ta ji mala'iku suna yi mata tasbihi daga sama. A cikin dare na biyar sai ta ga Ibrahimul Khalil a cikin baccinta, yana ce da ita, yana yi mata albishir dai har yanzu da wannan babban annabi mai madaukakin daraja a wajen Allah. A cikin wannan dare dai haka ba abin da take ciki, ta kuma tana cike da farin ciki a cikin dare na shida. Sannan kuma a cikin dare na bakwai babu abin da ya saura, dukkan inda ake neman wani abu na haske, haske ya cika, babu wani abu da ya rage na wadata, duk abin da ake nema na wadata kuma ya samu. A cikin wannan dare sai ta ji wani harshe yana magana na farin ciki, na farin ciki, na murna, yana kira, yana ce, ke Amina, ga fa haihuwa ta zo miki, za ki haifi wani haske, za ki haifi hasken da ya fi duk, za ki haifi hasken da kowane haske daga shi ne ya samu haske, ga haske nan yana zuwa. Ta ce a cikin wannan dare na tara, to shi ne fa ya zama wato duk abin da take nema na cika ya zama ya cika. A cikin wannan dare, a cikin dare na 10 shine sai ta ga mala'iku sun zo suna daga wajen Ubangiji, suna nan suna yi wa Allah godiya, suna gode wa Allah, suna yi masa dukkan kirari. A cikin dare na 11, ta ce a cikin dare na 11 sai ya zama babu wani abu na sauran wahala na wani abu irin wanda yake samu na mata. A cikin dare na 12 shine aka zama aka saukar da cikin nata, ya zama babu abin da ya rage saura ta haifi abin da yake cikin wannan ciki nata. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان. To bari mu kama nan. To shikenan, daga nan sai ta ce sai ga wasu mata sun zo wajenta, waɗannan mata sun zo su karɓi wannan haihuwa da za a yi kenan yanzu. Shikenan waɗannan da suka zo, ta ce sai ta ga wani tsuntsu ya zo daga sama ya shafi kirjinta, sai ga wasu mata a gabanta suna da tsawo kamar dabinai su huɗu. Sai take cewa kun san ni ne? Sai ɗaya take cewa ni ce Asiya matar Fir'auna. Ɗaya ko ta ce a'a, ai ni ne Maryam uwar Annabi Isa. Waɗannan kuma mata da kike gani mata ne guda biyu suka zo daga aljanna don su taya ki karɓar, don su taya ki farin ciki da wannan abu da Allah ya baki. Sannan sai ta ce sai ta ga wani haske ya zo ya mamaye sama da ƙasa, babu abin da ya saura, sai wasu mazaje ta gansu, wato waɗansu a mala'iku kenan, suka zo kamar tsuntsaye suka yi rumfa a kan ɗakinta. Ta ce babu wani wurin da ya rage haske bai shiga ba a cikin ɗakinta kafin ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina da ko ina ya cika da wannan haske na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine sai ga naƙuda ta kama ta ta haihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyidul amlak wal jinni wal ins. Assalamu alayka ya ayyuhal alladhi tajanna minha qulubul haqa'iq. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallim. السلام عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صفوة الله، صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رحمة الله، صلى الله عليك. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات. السلام عليك يا من فاتحية لبديع الهداية اعتدال برعاية الاستهلال. السلام عليك يا من خاتمي براية المختتم والكمال. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا عين العارف الأقوم. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عين الإنس. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيدي ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من كتب بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال يا جمال مملكة الرحمن، السلام عليك يا نور السماوات والأرضين، السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح، السلام عليك يا من هو الراحة والنجاح، السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود، السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار، السلام عليك يا أول بارئ التجليات، السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات، السلام عليك يا صاحب المعراج، السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى، السلام عليك يا من كذب الفؤاد ما رأى، السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى، السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات، السلام عليك يا جمع بين العبودة والسيادة، السلام عليك يا مفرج الكروب، السلام عليك يا صاحب اللواء، السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح، السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات، السلام عليك أيها الدرة البيضاء، السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين، السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف الله، السلام عليك يا والدا وما ولد، السلام عليك يا علم الرشد والفلاح، السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح، السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا شفيع يوم المحشر، السلام عليك يا خير المرسلين. المدد، المدد يا رسول الله، المدد، المدد يا رسول الله، المدد، المدد يا رسول الله، الشفاعة، الشفاعة يا رسول الله، الشفاعة، الشفاعة يا رسول الله، الكفاية، الكفاية يا رسول الله، الولاية، الولاية يا رسول الله، الولاية، الولاية يا رسول الله، النصرة، النصرة يا رسول الله، النصرة، النصرة يا رسول الله، النصرة، النصرة يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
شهر النبي أحمد، شهر الربيع الأول.
ثانية
على البشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
Jama'a, don Allah da Annabi, to saboda mu samu albarka Annabi, in an haifi Annabi akwai hadayar da ake bayarwa, saboda shi kowa ya ƙoƙari ya motsa, ya fidda wani abu a cikin aljihu zai sa saboda albarkar Annabi Muhammad. Allah ya ba mu albarkar Annabi Muhammad.
محمد يا خير الأنام، فما ترى لتيم شديد الحب والمدح يحسن. إلى جمعك المداح ينمى وإنه أسير هوى لم يلف في الدار يتقن. فكن لي شفيعا يا شفيع، فكل من سواك فقير للشفاعة معلن. وإني أرجوها بشير ولم أنل لها سببا غير.